Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin dibaji. Dibaji wani kaya ne da ake da alharini wanda yake da ado sosai, wanda ake yin shi yana da tsada matuƙa. Ga abin da Sha Abdulgani Annabulsi ya fassara mafarkin dibaji a cikin littafinsa Ta'dir, mujalladi na farko, shafi na 123, yake cewa duk wanda ya ga ya ɗaura dibaji zai samu ƙarfi, zai samu watan rinjaye, zai samu kuma wata mace ma'abuciya kwarjini da kyau. Duk wanda ya ga ya samu wannan abun rufa ko kuma wani abu wanda yake na tufafi na dibaji, to lallai haƙiƙa alhamdulillahi zai samu shahara da sauran abubuwa da ake buƙata a rayuwa. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.